الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على سيد الأنام محمدا الداعي إلى جناته ورضوانه، المبعوث رحمة للعالمين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن سار على نهجهم واقتفى على آثارهم إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya da jinjina su tabbatar ma Allah subhanahu wa ta'ala, wanda bisa kaddara wasa da yardarsa da kuma amincewarsa ya sake ba mu dama da lafiya domin gabatar da karatun littafin Bulughul Maram min Jam'i Adillatil Ahkam, wallafar Al-Hafiz Ahmad bin Ali ibn Hajar Al-Asqalani alaihi rahmatullahi ta'ala, a wannan masallaci na Darul Hadith da yake wannan unguwa ta Timitau a wannan gari na Tawa, jamhuriyar Nijar. Yau rana ce ta Asabar da ta dace da 20 da wata na Jumadal Akhira, hijirar shugaban halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 46, wanda ya dace da 21 da wata na 12 miladiya 2024 idan tarihi ya inganta. Bayan Ubangiji subhanahu wata'ala ya muna baiwa da ni'ima ta sauke littafin Umdatul Ahkam, yau kuma za mu buɗe karatun Bulughul Maram min Jam'i Adillatil Ahkam na Ibn Hajar Al-Asqalani alaihi rahmatullah. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala da ya kama hannayenmu zuwa ga abin da yake daidai. Ubangiji subhanahu wata'ala ya raya mu akan raye sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Karatunmu na Bulughul Maram, jama'a, wannan shine darasi na farin da yarda ta Allah subhanahu wata'ala, wanda za mu yi bita akan ababe guda uku. Abu na farin, wane ne Ibn Hajar Al-Asqalani alaihi rahmatullahi ta'ala? Abu na biyu, littafin Bulughul Maram me yake ɗauke da shi? Abu na uku kuma, za mu karanta muƙaddimar wannan littafi da yarda ta Allah subhanahu wa ta'ala. Malaman hadisi suka ce, gabanin karanta kowane littafi na hadisi akwai buƙatar kasan mawallafin wannan littafin, saboda zai buɗe maka hanya domin ka gano wa za ka yi mu'amala da shi. Shi ya sanya karatun malami na da tasiri ƙwarai da gaske. Suka ce, huwa Shekul Islam, alamul a'lam, amirul mu'minin fil hadith, hafizul ashr, hafizul asr, Shihabuddin Abul Fadl Ahmad bin Ali bin Muhammad bin Muhammad bin Ali bin Ahmad الكناني الشافعي المصري المولدي والمنشئ والدار والوفاء، الحافظ الإمام المعروف بابن حجر الأسقلاني. Na farko dai, wannan malamin Sheikhul Islam, malamin musulunci, sannan kuma yana cikin tauraru daga cikin malamai, kuma amirul mu'minin ne a cikin hadisi, wanda a zamaninsa ana kiran shi da Alhafiz. Idan ka ji an ce mutum Alhafiz, to ana nihin Mahaddacin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi Qur'anin ma an gama da shi, yanzu hadisan Annabi ake ƙoƙarin haddacewa. Shihabuddin Abul Fadl Ahmad bin Ali bin Muhammad bin Ali bin Ahmad. Sunan shi Ahmad dan Ali dan Muhammad dan Ali dan Ahmad, wanda yana akan mazhaba ta al-Imam Shafi'i, Shafi'iyul mazhab. Mazhabarsa ba malikiya bace, shi ba Shafi'i ne. Aqida kuma yana akan aqida a zance na su malamai cewa aqida ce ta Ash'irawa, wanda an aihe shi a garin Misra. An aihe shi a cikin watan Sha'ban shekara ta 773 Hijriya. Mahaifinsa ya rasu yana da shekara 4. Lokacin da mahaifinsa ya rasu yana da shekara 4 a duniya. Babansa yana cikin manyan mutane masu kuɗi na wannan garin, kuma malami ne. Daga shi in ana gadan karatu a gidansu yayi gado. Mahaifiyarsa ta rasu gabanin babansa ya rasu, sai ya taso marayi. Amma dai babansa ya ba masa dukiya kuma ya sanya shi a hannun ɗaya daga cikin aminansa, ɗaya daga cikin manyan 'yan kasuwa na garin Misira, wanda wannan ya sanya ya riƙe amanarsa kuma ya taimaka masa yi karatu, wanda aka ce Ibn Hajar al-Asqalani in zai tafiya daga nan zuwa can neman karatu, to ayari ke da kwai na raƙuma suna ɗauke da littafansa, alamar cewa akwai wadata. Ya kammala hadda Alƙur'ani mai girma shi Ibn Hajar yana da shekara 9 a duniya. Shekarunsa 9 a duniya ya haddace Alƙur'ani mai girma, kuma ya haddace wasu daga cikin littafai a fannoni da dama yana a yaro ƙarami. Sannan kuma ya tashi a mataki na gaba na zuwa neman karatu, inda ya fara neman ilimin adab, sannan kuma sanin tarihi. Daga nan kuma Allah ya sanya masa son karatun hadisi, wanda ya ɗauki karatu gun malamai da dama. Daga cikin manya-manyan malamansa akwai Zainuddin Abdurrahim bin Hussein al-Iraqi, akwai Sirajuddin Abu Hafs Umar bin Raslan al-Bulqini, akwai Sirajuddin Umar bin Ali bin Ahmad wanda aka sani da Ibn Mulaqqin. Sannan kuma malam yayi rubuce-rubuce da dama, wanda yana da ɗalibai shahararru a fage na ilimi. Aka ce kusan ya rubuta sama da littafi 150. Ma daga cikin littafan da suka fi shahara a duniya wanda ya rubuta akwai Fathul Bari, sharhu Sahihul Bukhari. Ya wa Sahihul Bukhari sharha, wanda a shekara ɗaya karatun Sahihul Bukhari a harbin Makka, a can ya koya kuma ya ƙware ya iya. Ya yi littafin Tahzibut Tahdhib, ya rubuta littafi cikin Taqribut Tahdhib, kuma ya yi Lisanul Mizan, ya yi Al-Isaba fi Tamyiz Sahaba, ya rubuta littafi da ake cewa Ad-Durar Al-Kamina fi A'yani Mi'at Thamina. Ya rubuta littafi a ɓangaren usul mustalahul hadith mai suna Nukhbatul Fikr fi mustalahi ahli al-athar, kuma ya rubuta wannan littafi na Bulughul Maram. Idan aka ce a zamani suka ji an ce al-Hafiz, to suka ce shine ɗaya tilo a duniya daga lokacinsa har zawwa yanzu. In kana karanta littafai na hadisi ka ji an ce al-Hafiz aka yi shuru ba a ci faɗi malamin ba, to Ibn Hajar ne. Daga lokacinsa har zawwa yanzu in ji malamai ba a yi wani ɗari da Allah ya ba shi baiwa da fahimta ta ilimin hadisi ba kamar Ibn Hajar al-Asqalani alaihi rahmatullahi ta'ala, wanda Allah ya taimake shi da ababe da dama, ya tara kuma karatu masu ɗimbin yawa. Sannan kuma duk mai karanta littafansa zai ga cewa malam ya ƙware a wajen abin da ya shafi iya rubutu ta sana'a ta hadisi. Wanda littafansa shi Ibn Hajar al-Asqalani a wancan lokaci har a wannan zamanin na cikin mafi girman littafai a duniya.
Yanzu da an ce Sahihul Bukhari, sharhin farko da za a fara faɗa maka shine Fathul Bari na shi Ibn Hajar al-Asqalani alaihi rahmatullahi ta'ala. A zamanin sa sarakuna da dama sun sosa, sannan kuma yayi mu'amala da mutane da dama, wanda daga cikin abu mafi girma in zaka kai wa sarki kyauta, to abun suka fi ƙauna ka kai musu kyauta na wancan lokacin, a ce kana ɗauke da littafin Ibn Hajar al-Asqalani, wannan littafin ka ɗauka ka kai musu, to ba wata kyauta da suke kimantawa a duniya sama da wannan kyautar ta littafin Ibn Hajar al-Asqalani alaihi rahmatullahi ta'ala, wanda kuma Ubangi subhanahu wa ta'ala masa wafati a watan Dhulhijja shekara ta 852, wanda mutane sun haɗu ƙwarai da gaske wajen jana'izarsa da kuma yi masa sallah, wanda ana gane kimar mutum da mutuncinsa a lokacin da ya mutu. Muna fata Allah subhanahu wataala ya gafarta masa, Ubangi subhanahu wataala ya karɓa masa abin da ya gabatar na alkharrai. Sai abu na biyu, wannan littafi na Bulughul Maram, kafin mu sanya sa bayan Umdatul Ahkam, mun yi istikhara Ubangi subhanahu wataala da fatan Allah ya zabar mu da abin da yake mafi alkhairi. An tattauna da ɗaliban ilimi da abokanan karatu da dama akan wani littafi ya cancanta mu sanya don karatu. Akwai yan uwa da dama suka ba da shawarwarin cewa a dubi wani littafi sabanin Bulughul Maram, wanda wannan shawarar ce mai kyawu kuma abu ne wanda muna nan akan dirasar wannan maganganun. Amma dai alhamdulillah, cikin abin da ba zan manta ba, gabanin mu sanya Umdatul Ahkam Bulughul Maram, na tattauna da daga cikin malamai na guda biyu. Akwai Malam Ilyasu Adam, wanda yake mazaunin Niamey ne, muka tattauna da shi akan qadiyar karatun hadisi da muke yi. Daga cikin abin da ya gaya min, ya ce Bulughul Maram la yastaghni anhu talibul ilm, dalibin ilimi bai wadatuwa da Bulughul Maram. Mun yi fira da Dokta akwai Dokta mu Suleiman a abin nan a Maradi, malamin hadisi ne, muhaddith ne, wanda yau kin nan ma sai dai turo min wani sharhi na shi Bulughul Maram, ya ce ayi amfani da shi da fa'ida sosai, kuma za a karu da shi, kuma al'umma za ta fa'idanta, kuma yayi fatan addu'a, yayi fatan alkhairi da addu'a. Da haka littafin Bulughul Maram, jama'a, littafi ne mubarak mai tarin albarka, da cewa hajamkinsa ƙarami ne, girmansa ɗan ƙarami ne, za ka ga duka hadisansa ba sa wuce hadisi 1480 a wasu nuskar, wasu nuskar kuma kusan 1500, wanda malaman da na farko da na yanzu ba su wadatu da karatunsa ba. Daga cikin amfanin ko kuma abin da yake da shi na miza ya bambanta da sauran littafan hadisi, Malam Ibn Hajar al-Asqalani idan ya zo akan kowane hadisi, to yana faɗin rutubar hadisi, matsayin hadisi gun malaman hadisi, cewa hadisi sahihi ne ko hasan ne ko da'ifi ne ko kuma makamantan wannan, wanda baka buƙatar sai ka je ai kai takhrijin hadisi. Duk hadisin da malam zai faɗa maka, to zai gai maka rutubar hadisin, ya inganta ko kuma bai inganta ba. Abu na biyu, malam ya takaita da zaro abin nan ash-shahid min al-bab, abin da yake kawai muhallin shahid, abin da ya kamata mutum ya sanya cikin kowane babi, wanda bai kawo isnadin ba saboda zai tsawaita ga ɗaliban ilimi. Sannan kuma in akwai wata ruwaya da ta saba ma ruwayar da ya kawo, to zai kawo ta kuma, wannan wata miza ce. Sannan kuma hadisan da malam ya rubuta a cikin Bulughul Maram, to ya tato su ne a cikin littafai na hadisai shahirai sanannu, kamar Sahihul Bukhari, kamar Sahihu Muslim, kamar Sunan Tirmizi, Abi Dawud, Nasa'i, Ibn Majah, Musnad Imam Ahmad da kuma Muwatta al-Imam Malik. Sannan kuma malam ya sanya wa littafin babi, ya tsara sa akan kitab, sannan ya zo akan babi irin yadda dai al-Imam al-Bukhari ya jeranta.
Daga cikin mizar har yau da na shi wannan littafin na Bulughul Maram, malam ya sauwaka wa ɗalibai hanyar neman karatun hadisi da kuma fahimtar mustalahul hadith, ta yadda mutum zai kware wajen kanikancin hadisi. Sannan kuma malamai da dama sun yi rubutu a kansa, malamai da dama sun yi rubutu a kansa, yana da shuruh da dama, ai masa sharhi da ba sa kilguwa, wanda daga cikin mafi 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 shaharan littafin da a sharhan nasa akwai Subulus Salam na San'ani, akwai Dil Jalali wal Ikram na Uthaymin. Uthaymin ma sharhi biye masa, saboda ya sa karatunsa a harami kusan shekaru da dama, sama da shekara 20 ya ce ana karantar da shi a harami, ya je ya dawo tsakanin sallar magariba zuwa lisha yana karantar da shi. Akwai shuruh nasa da dama da malamai suka rubuta. Ibn Baz ma ya rubuta littafi da alaka da hadisi da kuma fiqh, wanda za mu zo mu gani da yarda ta Allah subhanahu wataala. To sai mu shiga cikin littafin gadan-gadan. Malai yake cewa alhamdulillahi ala ni'amihi adh-dhahirati wal-batinah qadiman wa haditha, was-salatu was-salamu ala nabiyhi wa rasulihi Muhammad wa alihi wa sahbihi alladhina saru fi nusrati dinihi sayran hafitha, wa ala atba'ihim alladhina warithu 'ilmahum, wal ulama warithatu al-anbiya, akrim bihim warithan wa mawrutha. Amma ba'd, فهذا مختصر يشتمل على أصول الأدلة الحديثية للأحكام الشرعية، حررته تحريرا بالغا ليصير من يحفظه بين أقرانه نابغا، ويستعين به الطالب المبتدع، ولا يستغني عنه الراغب المنتهي. وقد بينت أقيب عقب كل حديث من أخرجه من الأئمة لإرادة نصح الأمة. فالمراد بالسبعة أحمد والبخاري ومسلم وأبو داود والترمذي والنسائي وابن ماجه، وبالستة ما عدا أحمد، وبالخمسة من عدا البخاري ومسلما. وقد أقول الأربعة وأحمد، وبالأربعة من عدا الثلاثة الأول، وبالثلاثة من عداهم والأخير، وبالمتفق عليه البخاري ومسلم. وقد لا أذكر معهما غيرهما، وما عدا ذلك فهو مبين، وسميته بلوغ المرام من أدلة الأحكام. والله أسأل ألا يجعل ما عملنا علينا وبالا، وأن يرزقنا العمل بما يرضيه سبحانه وتعالى. ما ليتي الحمد لله. Kalmar alhamdu, inji malamai suka ce tana nihin siffanta Allah ta hanyar kamala. Kana siffanta Allah subhanahu wataala, kuma kana gode wa Allah da dukkanin abin da ya cancanta na kamala a siffanta Allah subhanahu wataala da shi, tare da son shi Allah da kuma girmama shi. Ina fatar mu fahimta. Idan ka ce alhamdulillah, to yabo ne wa Allah subhanahu wataala tare da son Allah da kuma girmama Allah subhanahu wataala. Sannan kuma walhamdu yakunu ala ni'mati wal sifati wal af'al. Ta godiya tana kasantuwa akan wata ni'ima da Allah ya yi mutum ko kuma babu ni'imar ma. Amma ashkuru, inji malamai suka ce shi yana kasancewa akan godiya ne kadai. Idan aka ce ashkuru lillahi, godiya ta tabbata da Allah, to ashkuru tana zawwa ne idan Allah ya maka wata ni'ima. Bayan ni'imar da Allah ya yi maka sai ka zo da ashkuru, kamar da Annabi Sulaiman alaihi salam yake cewa Ubangi subhanahu wataala ya min wannan ne liyabluwani a ashkur am akfur, dan ya jarraba ni zan yi godiya bisa ni'imar da ya min. Ashe ashkuru tana zawwa ne bayan Allah ya maka wata ni'ima, amma shi kuma alhamdu ba ta da alaka da wata ni'ima da Allah subhanahu wataala zai maka. Sannan kuma idan aka ɗauka ta wannan ɓangaren, to alhamdu a'ammu min ash-shukr. Amma kuma idan aka ɗauka ta wata ɓangaren, sai zaman to ash-shukru a'ammu min alhamd, domin ash-shukru Yana zamantowa da halshe, zaka iya gode wa Allah da halshe, da halshenka, da zuciyarka, da gabanka. Shi ne ashkuru, kai wa Allah godiya ta hanyar halshenka da zuciya da kuma gabai. Amma alhamdu yana kasantuwa ne kadai bil qalbi wal lisan, ta hanyar zuciya da kuma halshe, ba da gangar jiki ba. To sai malai ce ala ni'amihi, akan ni'imomin Allah, godiya ta tabbata wa Allah ala ni'amihi, akan ni'imominsa. Kalmar ni'amihi jam'u ni'ima, ni'ima guda ana aka ce ni'ima ita ce al'ataya allati yamunnu Allah biha ala abdihi min rizqin wa malin wa ilmin wa ghayriha. Shine wata kyauta da Allah yake wa bawansa na wadata ko na dukiya ko kuma na ilimi ko kuma na wani abu. Ashe ilimi ni'ima ce, kuɗi ni'ima ce, ‘ya'ya ni'ima ne, mace gari ni'ima ne, hankali ni'ima ne. To mafi girman ni'ima cikin dukkanin ni'imomi jama'a shi ne ni'ima ta musulunci. Kaga dole mu wa Allah godiya ala ni'amihi, akan ni'imomin Allah. Daga cikin ni'imar Allah akan mu, Allah yayin musulmai, kuma Allah yayin mutane ba dabbobi ba. Allah shi ka mutum ba karaman ni'ima bace. To al-zahira wal batina, ni'imomin Allah da suke bayyane da suke ɓoye. Wanne ne ni'imomin Allah a bayyane, wanne ne kuma a ɓoye? Ba suka ce an-ni'imar zahira, ni'imomin Allah da suke bayyane, in ji wasu malamai suka ce ya haɗa dukkanin wata halitta da Allah ya maka. Halittarka da Allah ya ni'ima ce zahira, kai karan kanka ni'ima ce. To an-ni'amul batina suka ce al'aurarka da Allah ya ɓoye, alɓoye al'aura da Allah ya maka abin da zaka ɓoye al'aurarka ba ƙaramin ni'ima bace. Wasu ka ce a'a, an-ni'amu zahira ya danganci dukkanin wani abu na ci da sha da wurin zama da wurin da tufafin sakawa, duka wannan ni'ima ce da suke bayyane. Abincin da zaka ci ga nan kana gani, abincin da zaka sha kana ganin sa, sannan ga wurin zama kuma ga tufafi da sauran ni'imomi da ake gani a wannan duniya, irin jakkai da dokuna da mashinki ne da motoci ko duka wannan ni'imomi ne zahira. Amma an-ni'amul batina kuma ita ce wanda mutum baya gani, irin ni'ima ta hankali, irin ni'ima ta ƙwaƙwalwa, irin ni'ima ta kaifin hadda, irin ta lafiya, duka wannan ni'ima ce zahira ai batina in ji malamai. Kuma wannan malam ya ciro wannan ne akan fadar Allah subhanahu wataala da Allah ke cewa wa asbagha alaikum ni'amahu zahiratan wa batina. Ubangi subhanahu wataala sai ya zuba nomarsa akan ko suke bayyana suke ɓoye. Mun dai fahimci ni'imomin Allah kala biyu ne. Akwai ni'ima take bayyana gare ka wanda ka san Allah ya yi maka ita. Yanzu kowane mutum da wata ni'ima da wata baiwa da Allah ya yi masa wanda ba wanda ke musharakar shi cikin wannan ni'imar. Dukkanin wannan kowa da irin abin da Allah ya masa na wata ni'ima take bai ɓoye ɓoye ya gare sa. Ina fatar mun fahimta. To ni'imomin Allah kashi biyu ne, akwai ni'imomin Allah suke bayyane kuma akwai ni'imomin Allah suke ɓoye gare ka. To me hikimar Allah ya ɓoye ni'imar sa gare ka? Wallahu ta'ala alamin ji malamai, amma babu shakka akwai hadafi da manufa ta Allah ya ɓoye ni'imarsa akan ka. To me amfanin kuma ya bayyana maka dan ka wasa godiya? Ashe duk ni'imar da Allah zai yi maka da ka gani Allah ya maka ita a bayyane, to ka gode wa Allah da ita. Idan ka gode wa Allah bisa wannan ni'imar sai Allah ya ƙara maka. Yace wa iz ta'azana rabbukum la in shakartum la azidannakum. In Allah ya maka ni'ima sai ka gode wa Allah sai Allah ya ƙara maka. To Allah ya muna maka godiya akan ni'imominka zahiratan wa batina. Sai malai ce qadiman wa haditha, tun can farko da kuma yanzu. Kalmar qadiman inji wasu malamai suka ce ana nihin tun farko da kuma yanzu. Me ake nihi da wannan? Suka ce qadima ai qabla alwilada, tun gabanin haihuwarka. Allah ya maka ni'ima tun gabanin a haihe ka. A kina akwai ni'imomin Allah akan mu gabanin haihuwa, sai mu ce kware da gaske. Daga cikin ni'imar da Allah ya yi maka kafin a haihe ka, Allah ya sami farin an same ka da digon maniyin halali. Ba ni'ima bace wannan? Ni'ima ce wannan. A same ka da digon maniyin halal, wannan ni'ima ce. Sannan kuma sai Allah ya sanya mutane suka haihe ka ba dabbobi ba, wannan ba karaman ni'ima bace.
Akan cewa ba wata halitta da ta kai ɗan annabi Adam daraja a duniya da Allah ya kimanta in tafi da mala'iku. Duk cewa idan aka ɗauko umumin mutane da mutane da mala'iku, to ba shakka in za a haɗa da annabawa da kowa, to mutane sun fi daraja. Amma in za a ware annabawan Allah daban, sai a ce to da awam ga magarin al'umma da mala'iku wanne fi daraja? Sai su malai suka ce mala'iku sun fi mutane daraja. Amma in har za a haɗa da annabawan Allah, to ba shakka ba kawar su a duniya. Me ke tabbatar maka da cewa annabawa suna gaba da mala'iku a wajen daraja? Ya su mala'ikun Allah ya su ne kawai don kawo saƙon wajen annabawan. Kuma ba wani annabi da Allah ya taɓa turo mala'ika, duk annabawan Allah mutane Allah yake turowa. Wannan sharafi ne da ɗaukaka ga ɗan annabi Adam. Ba a banza ba Allah ce wa laqad karramna bani Adam. Ina fatar mun fahimta. To malai yake cewa qadiman wa haditha, tun can farko, tun gabanin haihuwa. Suka ce a'a, ai hadithan allati tatajaddad, wanda take zawo mutum ko da yaushe. Akwai nema da Allah yake maka ko da yaushe. So tari mutum yana ƙara girma, yana ƙara hankali ne ba, in dai ba shashasha ba ne. Mutum yana ƙara girma, yana ƙara, to kaga wannan hankalin a barka ka iya tantance abu mai kyau da abu mai kyau mara kyau, wannan ba ƙaramin nema bace. Akwai wanda shi duka duka daidai suke a wasu, baya iya tamyizi tsakanin abu mai kyau da mara kyau. Labudda bil irshad. Akwai asufa a cikin mutane, ga su da hankali amma tunanin su ragagge ne. To kaga kana ƙara karatu ni hankalinka yana ƙara karuwa, kana ƙara hankalinka na ƙara, kana ƙara experience ta rayuwa da zama da al'umma da wata, duka wannan ni'ima ce. Wani abun da ya faru da kai sai ka riƙe shi a matsayin darasi, wannan ni'ima ce Allah ya yi maka. Wani fa in za a tai masa ababe bai gane komi, bai ganewa. To kada kake ganewa, wannan ni'ima ce Allah ya yi maka. Wasu ka ce a qadiman qadiman wa haditha, ai ni'imar da Allah ya maka kakannin mu, duk abin da Allah ya ma babanka na ni'ima, to Allah ya maka wannan ni'imar. Duk abin da aka yi wa kakanka na ni'ima, to wannan ni'imar kai ma ta shahe ka. To sai malai yake cewa wassalatu wassalam ala nabiyhi wa rasulihi Muhammad, tsira da amincin Allah su tabbata akan annabinsa da manzansa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalmar wassalatu wassalam, da dama daga cikin mutane musulmai da zaka tsare su ka tambaye su me ake nihi da as-salatu ala nabi, wallahi ba su san shi ba. Kamar da Allah ya ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. To me ake nihi da as-salatu ala nabi? Ai ma annabi salati, ko Allah ya manzon Allah salati, Allah ce Allah yana wa annabi salati. Masu ka ce to shi yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam salati, to abin da ake nihin da as-salatu a nan ta Allah, to ana nihin thina'uhu ala abdihi fil mala'il a'la, shine Allah ya dinga yaba manzon Allah cikin taro na mala'iku masu madaukaka. Salatin Allah wa manzon Allah shine Allah ya dinga ambatan annabi yana yabansa cikin mala'iku, shine salatin Allah ga manzon Allah. To amma salatin Allah a kaina ko a kanka shine kuma Allah ya dibi laifinka mai girma ko laifina mai girma, Allah shi ya yi muna. Mun ga bambancin ko? Annabin Allah in Allah zai masa salati, to Allah yana ambatansa ne, yana yabansa, yusni alaihi, yana yabansa a cikin mala'iku, yana faɗin darajarsa da kimarsa. Amma ni in Allah zai mai salati ko kai in Allah zai maka salati, to Allah yana dibin wani laifin ka da sai Allah shi ya yi maka. Ina ba mun fahimci wannan. To in ka yanci ayo manzon Allah salati, to in kai manzon Allah ka ce Allahumma salli ala Muhammad, ya Allah ka wa annabin Allah salati, ma'ana kana nihin ya Allah ka yabi annabin ka a cikin mala'ikunka, ka yabe sa. To kuma ka san duk duniya ba wanda ya iya yaban mutane kamar Allah. Duk duniya ba wanda ya iya yaban mutum, a yaban mutum a wasa sa kamar Allah. Malaman masu karanta Qur'ani mai girma, masu hararo abin da ke cikin Alƙur'ani na ma'ana, da Allah ya yabi mutanen Quba, mutanen Quba Allah ya yabe su. Quba wata unguwa ce a cikin garin Madina, wata unguwa ce a garin Madina. Allah ya yabi mutanen Quba. Wannan masallacin Quba na daga cikin abin da ake kai ziyara wa dukkanin wanda je aikin haji, sunna ce kai ziyara ta, har ma kai nafila raka'a guda biyu a cikin masallaci in amkana laka zalik, in ka samu damar yin hakan.
Allah ya ce la masjidun ussisa ala taqwa ahaqqu an min awwali yawmin ahaqqu an taquma fihi, fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu. Wannan yabo ne fa Allah musu. Allah ce la masjidun ussisa ala taqwa min awwali yawmin, masallacin da aka gina aka dora foundation sa akan jin tsoron Allah. Kaga Allah ya yabe su akan mi masu jin tsoron sa ne. Min awwali yawmin, ba ai shige ba, tun farkon da annabi shigo garin Madina. Sai Allah ya ce a haqqu an taquma fihi, shi yafi cancanta kai annabin Allah ka tsayu, ka tsaya cikin sa kai sallah. Sai ce dalili, sai ce fihi rijalun yuhibbuna ay yatatahharu. Dalili, a cikin masallacin akwai mazaje da suke neman tsarkaka. Wannan yabo ne da Allah ya yi mutanen Quba. To walillahi masalul a'la, in Allah zai bi manzansa to shi Allah shi kadai ya sai da yake bin annabinsa. Shi yasa na daga cikin alamar son ka da annabi, in har da gaske kake, ka yawaita wa annabin Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana gane masoyan annabi ne ta hanyoyi kamar haka: yawaita ambatan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bibiyar sunnan annabi da kuma ƙoƙarin tabbatar da ita sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, ƙoƙarin ya hada sunnar annabi, ababen da manzon Allah ya ka dinga yadawa dan al'umma su yi koyi da shi, alamar ta son manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Yawaita masa yin salati alamar cewa kana son sa, sannan kuma ƙoƙarin fatan ka haɗu da shi, kana shauki da begen Allah ya haɗa ka da manzon Allah, ba karamar son annabi kake yi ba. Wallahi alazim, in ka ji a ranka cewa kana shauki ƙwarai da gaske akan haɗuwar da annabin Allah, to malam ba karamar sa'a kai ba. Eh, kuma akwai bayin Allah da Allah yake taimakon su da son su da ganin annabi, annabin da gaske, annabin da gaske malam. Daga ciki akwai wani bawan Allah a Saudiya ta mafarkin sallallahu alaihi wasallam ya ga annabin Allah. Annabin Allah ya bashi sako cewa ya je wuri kaza, ya ce Allah yana son sa da manzansa. Ya je iske mutum wuri kaza, ya ce masa Allah da manzansa yana son sa. Wannan bawan Allah sai kai ya tsammanin kar a zo shi dan ne zo ya ruɗe sa, kuma an ce shi dan da bai kawa da annabi. Bai yi inshazin wannan muhimmar ba, sai kuma ya ƙara kwanta, sai mafalkin annabi sallallahu ya zo masa, yana kai sai gaisuwa gun wannan mutumin, kuma ya ce a ce yana son sa. Har aka yi abun su uku da na sai ce wannan abun fa wa'azi Allah yake min. Malam kawai sai tashi, annabi kwatanta masa unguwa da gidan da wurin duka. Ya tashi ya kama hanya tiryan tiryan, ya zo tab inda manzon Allah ya kwatanta masa, sai ya sallama ga wani mutumi. Sai wani mutum ya fito da raskarsa, da wani raskarsa da gashinsa, ya tara gashi tirin gashi. Ya ce wani nake tambaya? Ya ce gani. Ya ce kai ba kai ba ne. A ba kai ba ne. Ya ce aka? Ya ce ni ne wani. Ya ce mafalkin annabi sallallahu alaihi wasallam na yi har so uku, kuma shi ya kwatanto min unguwan nan da wurin, shi ya bani address complete. Ya ce na zo na ce Allah da manzansa suna son ka. Sai ga wannan mutumin da ya kawa da irin mutane za ce Allah na son su da manzansa, saboda bai gan shi ba da gemu da gemu wanda kawai da rasta sa kai. Sai abin ya bashi mamaki. Sai ya ce amma Allah bari tambaye ka, ko akwai wani abu da kake na alkhairi ne kai? Sai ce ka ni kan gaskiya babu. To ya haka haka, ya ce tina dai akwai wani abu da kake yi Allah da manzansa bai saka a banza. Ce to ma in akwai ma dai abu guda na sai ina yi, nan kusa gare mu akwai wata mata da mijinta ya mutu ya warta da yara. Ke cikin salar kina in aka wata ya mutu nake dan dibo wani abu sai ba ta je ta yi shirikin gidanta. Yace wala fir ga abin da kake yi nan. Eh, ga abin da kake yi nan. Ba ƙaramin alkhairi. Kaga son annabi yana sa mutum ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma kuma ba ta hanyar ba a yi maka wahayi, dan kai ba wahayi ba za a yi maka. To tsira da abincin Allah su tabbata akan shugaban halitta, annabin Allah kuma wa rasulihi da manzansa. Idan ka ce assalam da aminci da muke fassarawa in ji malamai, shine Allah ya tsare manzon Allah da dukkanin wani aibi da tawaya. Manzon Allah baya da wata tawaya da wani nakasu tare da shi, ta halitta da kuma ta ɗabi'a. Ka san tawaya guda biyu ce, akwai tawaya ta halitta kuma akwai tawaya ta ɗabi'a. To shi annabin Allah in ka ce Allahumma salli ala Muhammad wa sallim, kalmar wa sallim Allah ya tsare sa dukkanin wani aibi na rayuwa da na ɗabi'a, duka ka haɗa wa manzon Allah. To kuma ai Hassan bin Thabit na cewa khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka annaka khuliqta kama tasha'u. Yace Allah ya halicce ka mubarra'an min kulli aibin, ka barrata dukkanin wani aibi, ba wani abu zaka kalla a tare da manzon Allah kace bai yi ba wallahi. Ka annaka khuliqta kama tasha'u, kamar kai kace ma Allah ga yadda kake so, Allah shi kai halice ka. Kusan duk duniya wanda fi kowa kyawu, wanda aka baiwa rabin kyawun duniya, annabin Allah annabi sun ko? To wallahi alazim da za a aje shugaban halitta annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi Annabi Yusuf kyawu. Annabin Allah ya fi Annabi Yusuf kyawu sallallahu alaihi wasallam. Ina fata mun fahimta. Daka wasallim ana nihimi, ana nihin Allah ya tsare manzalar dukkanin wani aibi na rayuwa. Inji masu suka ce wannan jumla khabariya ce a lafazinta, amma insha'iyya ce a ma'anarta, saboda abin da ake nihi addu'a ce. Idan aka ce al-khabru a gun malaman balaga, huwa ma yahtamilu an yakuna sidqan aw kadiban, shi da abin da zai zama to gaskiya ko ƙarya. Al-insha huwa ma la yahtamilu sidq aw al-kadhib, abin da baka cewa ƙarya ne ko gaskiya ne. To wannan jumlar khabariya ce a lafazinta, amma amanarta insha'i ce, saboda addu'a ake manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To malaci ala nabihi, akan annabinsa. Me ma'anar annabi? Ba ta jin annabi, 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 me ma'anar annabi? Da zaka tare musulmin da ya shekara 35 yana sallah ka tambaye shi me ma'anar annabi, sai ka tarar da damu musamman ma'anar annabi ba. To abin da ake nufi da annabi shine al-mab'uth li taqriri shar'u man qablahu, shine wanda za a aiko dan ya tabbatar da shari'ar wani annabi da ya gabace shi. Duk wanda aka turo dan ya tabbatar da shari'ar wani annabi da ya gabace shi, to wannan ana kiran shi annabi. Amma ar-rasul kuma manzo, to kuma shine wanda aka umarta da yayi bayani, aka bashi sabon annabta, sabon wahayi. Ina ba ta mun fahimta. Shi wancan annabi shi kawai an turo wani annabi, misali kamar annabi Lutu da aka turo shi zai tafi ne akan manhajin Annabi Ibrahim. Annabi Haruna zai tafi ne akan tsarin Annabi Musa. Ina fatan mun fahimta. To haka abin yake tafiya. To amma shi gari an ce ar-rasul shi ne wanda Allah ya bashi wahayi kuma aka mutu shi da ya isar da wannan saƙon. To shi manzon mu duka biya hada, shi annabi ne kuma shi manzo ne. Ashe kaga kenan manzo ya fi annabi abin martaba wajen Allah subhanahu wataala, domin dukkanin wani manzon Allah to annabi ne, amma ba kowane annabi yake manzo ba. Kullu rasulin nabiyyin wa laysa kullu nabiyyin rasul. Dukkanin annabi, dukkanin manzo annabi ne, amma ba kowane annabi yake manzo ba. Akwai annabawan Allah, akwai manzannin Allah. Wasu malamai sun ta ƙoƙarin kididdige nawa ne adadin annabawan Allah. In kana karanta abin Jami'ul Ahkam al-Qur'an na Imam al-Qurtubi, ya ga cewa annabin da Allah ya aiko kusan annabi 313 ne. Ai manzanni, afwan, manzanni 313. Duk wasu na ganin cewa Allah ɗaya ya san adadin su, saboda Allah cewa a cikin Al-Qur'ani a Baqara, wa rusulan lam naqsusuhum alayka, wa rusulan lam naqsusuhum alayka. Al-muhall shahid, wa rusulan lam naqsusuhum alayka, akwai annaba wanda shi kanshi annabi Allah bai bashi labarin su ba. To tunda Allah bai bai manzo Allah labarin su ba, kaga kenan ba za mu iya kirki adadin su ba. Allah ɗaya sa adadin su annabawan da manzanni. Malam ce wa alihi, da kuma iyallansa. Idan aka ce alihi, to ana nufin dukkanin wani mabiyi manzon Allah in ba a kawo atba'ihi ba. Idan kalmar ali ta zo cikin karatu ba a kawo atba'ihi ba, to ana nufin duk wani mabiyi manzon Allah. Amma idan aka ce alihi wa atba'ihi, to alihi sai zaman to nan family kinsa masu imani a cikin Banu Hashim, atba'i kuma duk mai imani a cikin al'ummar manzon Allah. Kaga duk muna cike da ikon Allah subhanahu wataala. Kaga ne alin manzon Allah in aka shi nan shi kadai, to mu ma mun shiga ciki in har muna da imani. Shi ne ma'anar alihi wa alihi wa sahbihi, da kuma sahabbansa. Su waye as-sahab? Sahabbai in ji masu suka ce hum man ishtama bin nabi sallallahu alaihi wasallam mu'minan bihi wa mata ala zalika. Shine duk wanda ya haɗu da manzon Allah yana mai imani da shi kuma ya haɗu akan imani, ake cewa sahabi. Duk wanda ya ga manzon Allah ya haɗu da annabin Allah Kuma ya mutu akan imani, to sahabi ne. Alladhina saru fi nusrati dinihi sayran hafifan, wa'inda suka tafiya a cikin taimakon wannan addini nasa. Addinin wa kenan? Addinin Allah. Fadar Allah da Allah yake cewa inna dina inda Allahi al-islam. Ashe addini na Allah ne, ba wani mai addini wanda ba Allah ba. Wani suka yi tafiya fi nusrati dinihi, a cikin taimakon addinin Allah, sairan hafitha, tafiya mai gaggawa, su yi gaggawa ta sauri wajen yada addinin Allah. Sabon manzon Allah sun yada da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun yada addinin Allah. Wa ala atba'ihim, kuma tsira da abincin Allah su tabbata akan mabiyan su sahabban, alladhina warithu ilmahum, wa'inda suka gadi ilimin su, suka gadi ilimin wa? Ilimin sahabbai. Wal ulama'u warathatul anbiya, mala ya ce su dai ba da mai ba magadan annabawa ne. Wannan maganar gun malaman balaga take cewa al-iqtibasu, gun malaman balaga ka ɗauko wani abu cikin aya ko cikin hadisi. To wannan maganar hadisi ne na Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, wanda al-Imam Abu Dawud ya fitar da shi, da al-Imam Tirmidhi da Ibn Majah da Imam Ahmad da ma wasu daga cikin wasu malamai, inda Annabi ke cewa wal ulama man salaka tariqan yatlubu fihi ilman salaka Allahu bihi tariqan min al-janna. Aike ya zo kan cewa wal ulama warathatul anbiya, su dai malamai magadan annabawa ne. In kowa yana gadan abin da yake gadawa ga mahaifinsa, to su malamai sun gado ne da annabawan Allah. Daga duk malami a inda yake zaune, to ya sani cewa yana zaune ne a kujerar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma wannan kujerar wallahi sai Allah ya tambaye ka akan ta. Eh, duk malamin da zai zauna, kaga ashe akwai buƙatar ka kare wannan kujerar, dan duk abin da zaka yi to zaka taba janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za a ci mutuncin annabin Allah. Shi yasa akwai abin da in kana malami to barin sa ba yin sa, ko in ce barin sa ba haram ba dole ba ne, amma saboda saddun Zariya ka bar sa shi mafi alkhairi. Ba dukkanin abu za a samu ɗalibin ilimi, malami fitowa cikin al'umma yana yi ba. Akwai abin da ba laifi ba ne ka hito awamu ta yi, amma in kai malami za ka yi to zai taɓa mutuncin wannan kujerar, da cewa ba laifi ba ne. Ina ba ta kuna fahimta. Akwai ababe da dama waɗanda ba laifi ba ne a shari'a, amma dai a kima ta ka ta kai malami da kujerar da za ka zauna ta annabi kake a kai, to bai kamata a ga kana aikatar da su ba. Ina ba ta mu fahimta. Saboda me? Saboda kare mutuncin kujerar manzon Allah. Dan in aka zage ka to an zage kujerar manzon Allah ba ne wa. In aka ci mutuncin malami to kamar an ci mutuncin annabin Allah ne. In aka walakantar da malami to an walakantar da manzon Allah ne ba. To su wane malamai ake zance a nan? Ana zancen malamai rabbaniyuna, malamai na Allah. Domin malamai sun kashi, Sheikhul Islam ya rubuta malamai cikin littafinsa Al-Farq Bayna Awliya Illahi wa Awliya Ash-Shaytan. Malamai kala-kala ne. Akwai malamai suke shigowa malanta don neman kuɗi, haka ne? Akwai wanda su gurin su a malanta su tara, wannan alhajin ya ka masa, wannan ya ka masa, ba ruwansa kawai, shi kawai ƙoƙarin ke tara, a zo wajen wannan amsa, a zo wajen wannan amsa. Akwai malaman da shi kuma ba kuɗi ba ke nema, a shuhura son yake a san shi, son yake a san shi zai ke shiga malanta. Akwai wanda shi kuma a'a, ba saranya yake so ba, sai yake dinga hulɗa da manyan mutane. Duk wani gwamna a ce suna da alaka da shi, duk wani mai abin nan mai kuɗi ko da ba shi a'a suna da alaka da shi. To kuma akwai wanda yake shiga malanta saboda ƴan mata su so shi. Eh, akwai wanda suke yi dan mata kawai. Eh, akwai masu malanta dan mata. Eh, ana batun asara. Eh, akwai masu yi dan ƴan mata saboda kawai in yana malami to ka san saboda su, to ba mu san me yasa suke cewa malamai sun fi kowa iya soyayya, sai dai kuma matan malamai sun fi kowa iya haƙuri. Matan malamai sun fi kowace mace haƙuri a duniya, ƙwarai da gaske. Kusan dalili so tari wani lokacin ba in dai malamin ya kai malami yana bincike ba kwana yake yi ba, to kusan wani lokacin bai da alaka da iyalinsa ba. Shi yasa za ga wasu daga cikin malaman ma sun yi i'tizalin yin auren, irin su Ibn Taymiyyah. Akwai littafi su kutub aka rubuta, Ulama'ul Uzzab, Malamai gwamrayi irin su Imam Nawawi ba su taɓa yin aure ba. Malamai ne na duniya ana ji da su, amma ina ba su da buƙata da aure saboda ganin suke suka yi auren za su ci amanar iyalinsu. Ana kwanan rubutu, ana karatu. Ko kun fahimta? Jayyid. To ana nihin malamai nagartattu su ake zance, su ne warthul anbiya'i, magadan annabawa. Su kuma wal anbiya'i lam yuwarrithu dinaran wala dirhaman, annabawa su bar gadan dinari ko kuma dirhami ba. Sai malai ke cewa akrim bihim warithan wa mawrutha. Akrim bihim, malai ce kai mamaki, kai mamaki da waɗanda suka yi gado da kuma abin da aka gada da wanda aka gadan. Akrim nan fi'il ta'jib ne, ana son kai mamaki, abun mamaki da sha'anin warithan su malamai wa mawrusa da kuma su annabawa. Kaga cewa ba su da alaka ta jini, amma kuma a cika ci gadon mutum. Kuma an sanar cewa abin da ke sa mutum ya ci gado shine alaka ta jini. Kaga akwai mamaki ƙwarai da gaske bisa su malamai sun gaji al'amari mai girma wanda dan shi Allah ya ci duniya, shine karatu. A bauta wa Allah, ba a bauta wa Allah sai da karatu. Bautar Allah, Allah ya ci mutane saboda shi, shi kuma ba a iya bauta wa Allah sai an yi karatu. Mun bayyana karatun ko? Masha Allah. To akrim bihim warithan wa mawrutha, kai mamaki ko kuma ko suka ce a ka girmamar da wa'in suka yi gadon da wa'in abin suka gada. Me su suka yi gadon? Malamai ne suka gada ma abin ilimi. Amma sharhi mafi inganci shi akrim bihim warithan wa mawrutha, kai mamaki da sha'anin malamai da kuma sha'anin annabawa, sun fi kowa kusanci da Allah subhanahu wa ta'ala. Innama yakhsha Allah min ibadihi al-ulama. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. Duka wa'annan dalilai suna tabbatar cewa duk duniya ba kamar malamai a duniya. Ya duk duniya ba wanda ya kai fada malamai sun natsu ba. Shi yasa su magabata na da na tsatsun malamai ne. So kuma an zo yin zamanin da ƴan bana bakwai ke da kai cikin malamai. Wasu kawai malantar ana yi ci. Kuma su ‘yan kaji da a ce mutum malami, to wallahi ya kai malami. Eh, ba karatun sama sama ba ne, an yi karatun da gaske. Kuma su magabata suna alfahari da yawan malamai ba ne, ana gane, ana auna yawan karatun malami da yawan malamansa. Eh, ana auna malami da yawan malamansa ne. Kasa a gona sai ya ce ai ni ban da malami, to shi dan ne malaminka. Duk wanda bai da malami to wallahi ɗalibin iblis ne. Eh, kuma ka zauna kawai ka karatu kai kadai ba ka ba a gida ba ta salaf, gaban malamai ake zaunawa ai karatu. Malaci amma ba'd, bayan haka, fa hadha mukhtasarun, wannan takaitaccen littafi ne, yashtamilu ala usulil adillati alhadithiyya, da ya tattara asalin tushen hadisai. Wannan littafi ɗan takaitacce in ji malam, kusan hadisi 1000 mana ke cewa takaitacce. Dan ya ce mukhtasarun, takaitacce ne. Ba shakka a mustawar malam takaitacce ne, amma mu a gun mu ɗaliban ilimi, ko ya ce wanda su ma suke rarabe a cikin karatu, to wannan ba shakka babban littafi ne a gun. Eh, babban littafi ne a gun. Malam ce to wannan mukhtasar ne, takaitaccen littafi ne, yashtamilu, da ya hada ya tattara ala usulil adillati, akan asalin dalilai alhadithiyya na hadisi, lil ahkam shar'iyya, na daga hadisan shari'a, na daga hadisai, na daga hukunce hukuncen shari'a. To me ake ni da wannan al ahkam shar'iyya? Inji malamai suka ce abu guda biyar ne. Ko abun ya zamanto alwajib, ko almandub, ko almuharram, ko almakruh, ko almubah. Ko abu ya zamanto wajibi kai, ko kuma a'a haramun na kai shi, ko kuma a'a an so kai abu, ko kuma an kyamace sa, ko kuma an baka zabi, in ka ga dama kai, in ka ga dama ka bari. Su ne ahkamu shari'a guda nawa? Guda biyar. Alwajib, abin da tilas dole kai, tilas dole kai. Almuharram shine kuma abin da tilas dole ka bar sa.
Sai kuma almandu, abin da ke sunna ne, mustahabbi, an so kai. Almakruh, abin da an so ka kyamace shi ka bar sa, dan kai baka da laifi. Shi almandub in kai ka kyauta, baka kuma ka laifi ba. Shi kuma almakruh in baka yi ba, in kai baka yi laifi ba, in kuma ka bashi shi aka fi so. Kun bayyana? Ku gane ba tsakanin almakruh da almandub. Almandub an so kai abun, in kai ka kyauta, in baka yi baka yi laifi ba. In kai za a baka ladar yin, amma in baka yi kuma ba za a baka zurbi ba. Sabanin shi alwajib, shi alwajib in kai za a baka lada, in za a baka lada, in baka yi kuma za a baka zunubi. Shine alwajib. Duk abin da in kai za a baka ladar sa, in baka yi ba za a baka zunubi, to shi ake cewa alwajib. Kamar mi? Kamar sallah, wajibi ce ko? Almuharram kuma ko alharam, shi duk abin da ci in ka bar sa za a baka lada, in kuma kai za a baka zunubi. Kamar zina, shan giya, sata, caca da sauransu, duka wannan haramun ne. To shi kuma almubahu, almandubu, abin da aka so kai, mustahabi. Misalin kamar tahiyatul masjid, in ka shigo in kai za a baka lada, in baka yi kun baka da zunubi. Kamar yin aswaki kafin a tada sallah, in kai kana da lada, in baka yi baka da zunubi. Almakruh, abin da aka so ka kyamata ka bar sa, aka kyamace shi, aka ce aka so ka bari, amma in kai baka yi zunubi ba, in ka bar shi kuma za a baka ladan barin da kai. Kamar me kenan? Kamar misalin makaruhi, misali kamar ci daga tsaye, makaruhi ne cin abinci daga tsaye. Eh, makaruhi ne, an kyamata wannan. Ka ci abin shi, ka sha abin sha a tsaye, makaruhi ne. Sai kuma abu na ƙarshe shine almubahu, wanda an baka damar kai, wanda da alaka da samun lada kuma zunubi. Shi bai da alaka da lada ko kuma yanzu kawai misalin sha shadda gizner, in ka sano za baka. Eh, idan mutum ya riƙe iPhone, no lada no Allah zai bashi. In ka riƙe bila bitush, lada no za baka. Kaga bai da alaka da zunubi ko kuma shi ake cewa al-mubah, an halitta maka je kai. Ina fatar mun fahimta. To shine su ake cewa al-ahkam ash-shar'iyya. To littafin zai ƙunshi wa'annan ababe ijmalan. Zamu gano abin da yake wajibi mu yi, abin da yake haramu mu bari, abin da an so mu yi, abin da an so mu bar sa, da kuma abin da an ba mu dama koyi ko kuma barin sa. Yanzu dan mutun yayi kwana, ladan za baka? Eh, dan ka ci nama rago na misali, ladan gare ka? Baka da lada ko ɗaya. Sai malai yake cewa harartuhu tahriran baliga, na tace sa tacewa ta kai matuƙar wajen tacewa, na tantance sa, na tace sa, liyasira man yahfazahu baina aqranihi nabighan, saboda wanda ya kiyaye ya haddace littafin to ya zamanto nabigh, shine mai hazaka tsakanin abokanansa. Tsakanin in ka riƙe wannan littafin, in ka haddace shi, to malace zaka zamanto mai hazaka tsakanin ɗalibanka, saboda an tattara maka abuwa na fiqh da na hadisi gaba ɗaya. Kuma magabata fa su da a zama guda sai a soke Bulugul Maram, a zama guda. Eh, zama guda bai wuce ba kawai daga sahi zawa kakin hanci an tashi an kare shi. Eh, su da gasken ake karatu bai, da gaske suke karatun su. Zaka sai an sake Muwatta Imam Malik cikin zama guda an sauke ta. Mutum ya sauke Muwatta Imam Malik a zama guda. To mu yanzu ka TikTok bai bari mu sauke littafi. To li yasira man yahfazuhu baina aqranihi nabigan, saboda wanda ya haddace shi ya zamanto mai hazaka tsakanin abokan karatunsa. In ka kiyaye wannan, to duk wani ɓangare na fiqh da aka shigo zaka iya fitta kanka, sannan kuma zaka iya ruwan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce wa yasta'inu bihi at-talib al-mubtadi, dalibin da kuma zai so makaratu yanzu a matakin farko kuma zai taimaka masa kware da gaske. Ashe kaga dalibin farko a ajin farko malace zai taimaka maka kware da gaske. Sai ce amma wala yastaghni anhu ar-raghib al-muntahi, wanda ya kai matuka a cikin karatu kuma da yake da buƙatar yayi zurfi a cikin hadisi kuma shi ma ba zai wadatu da shi ba, yana da buƙatar sa. Ko da matakin karatunka ya huce wannan karatun, to baka da buƙatar, kana da buƙatar wannan littafin dan zai taimaka maka kware da gaske. Kuma wannan zai nuna maka cewa tabbas haka ne, saboda rubuce-rubucen da malamai suka tafi akan Bulughul Maram.
Kusan yanzu duk duniya babu inda ba a karatun Bulughul Maram. Duk duniya, duk inda ke da kai musulmi a duniya, in ana karatun hadisi a duniya sai an karanta Bulughul Maram. To ka san ko ba ƙaramin littafi ba ne, ko manyan malamai ke karantar da shi, manyan malamai. Yanzu ba a harami akwai inda ana Bulughul Maram, an yi sa. Usaimin ya yi Bulughul Maram, ya sauke shi bila adad, har ya zo ya rubuta masa sharhi. Ibn Baz ma ya masa wannan. Malamai da dama su masa sharhi. Malamai da dama a Niger dai kusan ban san wata jiha ba inda ba a karanta Bulughul Marami. Makwabciya Najeriya zaka ga manyan malamai sun karanta Bulughul Marami. To kasa wani zai ce a kai Bulughul Marami ne ƙaramin littafi ne, kai ne ƙaramin mutum, baka san waye Bulughul Marami ba. Eh, baka san meye Bulughul Marami ba. Tunda za a baka kai tahlilin ka hido masail fiqhiyya a cikin sa, da za a baka bahasi ka fito masail fiqhiyya, Allah ɗaya ya san a kitabi da ababi ɗaya mas'ala ko da biyu za ka fito wallahi. Mas'ala fiqhiyya ƙwarai da gaske. To yake cewa wala yastaghni anhu ar-raghib al-muntahi, wanda yake ya kai matuka a karatu, ya kai matakin koli a karatu, shi ma fa yana da buƙata da wani littafi, bai wadatu da shi ba, yana da buƙatar sa. Sai ke cewa qad bayyantu aqiba kulli hadithin, na yi iya ƙoƙari wajen bayyana a ƙarshen kowane hadisi man akhrajahu min al-a'immati, wanda ya fitar da shi na cikin jagororin hadisi. In aka ce al-a'imma ana nihin waɗanda ake bi a tafarkin hadisi. Yace li iradati nushil umma, saboda manufa ta yi wa al'umma nasiha. Fal muradu bis sab'a, ya ce in ka ji ana karatun bulugu kaji an ce akhrajahu sab'a, ya ce to kaji da kyau ga abin da nake nihi. In ka ce akhrajahu sab'a, to ana nihin al-imam Ahmad ɗaya, al-imam al-Bukhari biyu, al-imam Muslim uku, Abu Dawuda huɗu, Tirmizi biyar, An-Nasa'i shida, Ibn Majah guda bakwai. Wa'annan su ne malamai na duniya na hadisi. Kai ko kiyama aka je, ko kiyama aka dangane, wallahi la su san hadisi. Eh, ko kiyama aka je, wa'annan malaman malamai ne. Eh, ko a kiyama aka je malamai ne. Ina fatan mu fahimta. Al-Imam Ahmad a Musnad nasa ya iya ƙoƙari, za mu zo mu ga biya ake cewa al-Musnad. Ya ga ce al-Musnad shine a tsarin littafi akan hadisan dukkanin sahabi, dukkan sahabi. Musnad Imam Ahmad in ka ɗauka hadisin farko, hadisin Abu Bakar Siddiq, ya ɗauko duk hadisan da ya ji Abubakar ya kawo, duk zai zubo su. Sannan ya je na Umar, ya je na Usman, haka haka har aji da ƙarshen sahabbai, haka ya yi. Shine ma'anar Musnad. Shi kuma Sahihul Bukhari da abu ne wanda za a tsara abu akan tsari na abin nan na abuwa a loko aqida da sauransu, aqida, adab, tarjama da sauransu. Shi kuma sunan a tsara abu akan tsarin fiqh, karatun fiqh. To lura da yake cewa wa'annan su ne al-muradu bis sab'a. Sai yake cewa wa bis sitta, in kana ce akhrajahu sitta, to ma ada Ahmad, man ada Ahmad, banda Imam Ahmad. Wa bil khamsa, idan ce akhrajahu al khamsa, to banda Bukhari, banda Muslim. Wa qad aqulu, ya ce kuma zan iya cewa al arba'atu wa Ahmad, al Imam Abu Dawud da al Imam Tirmizi da An-Nasa'i da Ibn Majah, sai kuma Imam Ahmad. Yace man ada thalathata wa bil arba'ati, ina ce akhrajahu al arba'a, to banda mutum ukun farko, banda Imam Ahmad da Bukhari da Muslim. Yace wa bil thalathati man adahum wal akhir, man adahum wal akhir, ya ce akhrajahu thalatha. Yace to banda mutum ukun farko, Imam Ahmad da Imam Bukhari da Imam Muslim, wanda na ƙarshe shine Ibn Majah. Ibn Majah shine na ƙarshe ko? Shine na ƙarshe al-akhir. Sai ce wa bil muttafaqi alayhi, in ya ce muttafaqun alayhi akhrajahu al-Bukhari wa Muslim, ma'ana sahabi guda Bukhari ya kawo shi ma Bukhari, Muslim shi ma ya kawo shi ne ma'ana muttafaqun alayhi. Sai ce wala azkur ma'ahuma ghayruhuma, wa qad la azkur ma'ahuma ghayruhuma, wa kuma zan iya ambato wanda ba su ba. Wa ma ada zalika fa huwa mubayyin, amma duk wanda ba su ban ka ba, in na kawo hadisi zan yi bayani, zan yi ishara wane ya kawo hadisin. Sai ce Imam akhrajahu Malik kuma Daraqutni da sauransu. Yace wa sammaituhu, na suna ma littafin Bulughul Maram min Adillatil Ahkam, kai matuƙa na daga dalilai na hukunce hukunci, kai matuƙa na daga dalilan Isa matuƙa, isa inda ake buƙata na daga dalilan hukunce hukunci. Sai ce wallahi as'ala, ina roƙon Allah, Allah ya ta'alu ma amilna alaihi wa bala, kad Allah ya sanya wannan abin ya zama to zunubi akan mu. Kadi ba addu'a dai ya ce ina roƙon Allah kad Allah ya sanya wannan ya zama to zunubi akan mu, wa an yarzuquna al'amala bima yurdihi subhanahu wa ta'ala, kuma Allah ya arzita mu da abin da zai yarda masa, yake zai yarda da shi, tsarki ya tabbata da Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine ƙarshen mukaddima ko haka sati bai zawa sai mu shiga cikin farkon littafi da yarda ta Allah subhanahu wa ta'ala, kitabut tahara. Allah subhanahu wa ta'ala ya jagoranci ya gafarta muna. Wa bi hadha al-qadri kifaya, wa sallallahu wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman katira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.